Yana daga cikin masifar dukiyar haram shine hisabin da za a yi a kanta. La tazulu qadama ibn adam yawm al-qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsi. Kafafun bawa guda biyu ba za su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama. Idan an tsaida mutum, ba za su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama. Annabi ya ce akwai tambayoyi guda biyar da za a mishi. An umrihi fi ma afnahu, rayuwarsa za a tambaye shi a me ya kare ta. Allah zai tambaye shi ya ce na baka shekara 60 ko 50 ko 70 ko 100, kamun bayani me kai har wannan shekaru suka kare. Wa an shababihi fi ma ablahu, a wata riwaya an jasadihi fi ma ablahu, za a tambaye shi samartakarsa, ƙuruciyarsa a me ya ƙare. Kai ƙuruciyarka a me ka ƙarar da ita? Jikinka, idan mutum tsufa ya shigo ba jiki na yaushi ba? To wannan yaushin Allah zai tambaye shi, da kana iya ɗaga bokiti ba ka iya ɗagawa daga baya, me ya faru? A ina me kai har ka kwararrabe? Me kai a rayuwa? Wa malihi min aina tasabahu wa fima anfaqa, sai dukiyarsa ta ina ka nemo, ta ina ka kashe. Duk kar ka yaudari kanka yalla boy. Idan dukiya ta sata ce, kar ka yaudari kanka wai ka gina masallaci, wai ka gina makaranta, wai ka yi kaza. A'a, kawai zaman ka lafiya, mayar da dukiyar inda ka ɗebo ta, ya fi maka wannan gina masallaci, ya fi maka wannan gina masallaci. Karka yadda da wai dukiya in ta zalunci ne, ta sata ne, wai ka gina masallaci ko makaranta. A'a, abin da ya fi maka alkhairi yalla bai, ka mayar musu da kuɗinsu. Ko baka gina masallaci ba, za ka kai labari. Ka mayar da dukiya, ka mayar da dukiya. Idan dukiya ta sata ce, in duk marayun Najeriya ka ɗauki nauyinsu da wannan dukiyar, wallahi ba za ka fita ba ranar alkiyama. In duk marayun Najeriya da wannan dukiyar satan ka ɗauki nauyinsu da rayuwarsu da karatunsu, wallahi ba zai fidda kai ba ranar alkiyama. Ita dukiyar kawai mai da ita, mai da ita, zaman ka lafiya, mai da ita. Haka annabi ya ce. Man kanat indahu mazlamatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma. Kamar kawai kamar.